Hello, barkanku da warhaka, sunana Munirat Abdulsalam, wannan maraji ɗin. Yau na zo muku da sabuwar bayani. Wai wata mata ne da ita da uwar gidanta. Uwar gidan take mun complain akan cewa amaryan duk ran da mijinta ya shiga ɗaki sai amaryan ta yi ta ihu, ta yi ta ihu, kuma irin ɗakin su kusa-kusa da na juna ɗin nan ne, wannan yana jin ɗan uwan shi, wancan yana jin ɗan uwan shi, tana ihu. Madam, first of all, in ke ne kike ihu, ba miji ba ne yake ihu, duka maganan banza ne. Yau zan koya miki yadda za ki sa mijinki ya ihu a kan gado. Kin gane abin da nake nufi? Amma kafin nan mu je kan wannan, ina so a yi liking na wannan video ɗin, a yi subscribing, kar ku manta ku yi order zumbur da humura ɗinku a 09077871837. Kun ji abin da nake faɗa ba? To, yanzu na zo muku da bayani, bari mu fara bayani. Madam, a mata da yawa suna ga kamar irin in kina tare da namiji, kina da uwar gida, kuna gida ɗaya ko kuna wuri kusa-kusa tare da junanku, za ki iya ki intimidating ɗinta. In miji yana ɗakin ki sai ki shiga ihu, ki shiga wasu irin ƙirsa ake cewa ko namu na mata. To har yanzu baki haɗu ba in ke ne kike ihu. Namiji shi ya kamata ya ihu. In durinki yana da daɗi, namiji shi yake ihu, ba ke ne kike ihu ba. Kin gane abin da nake nufi? Duk inda muryanki ne ake ji a sama. Kin san mu mata za mu fara, "Eh, ah, ah, mai gida, kana tura mun bura, wayyo, buran nan da daɗi, buran nan yana kai min labari, buran nan babu kamar shi, me." Sai ki ji, in har baki iya cin namiji har ki sa shi ya ihu ba, har yanzu da sauranki. Ya za ki sa namiji ya ihu? Ki samu weak point ɗin shi. In namijin nan yana so kina wasa da nonuwan shi ne ko ƴan gwaluwan shi, gwaiwan shi, ki san ina ne asalin inda kika taɓa, kike taɓawa a jikin namiji da zai sa hankalin shi ya tashi. For instance, kamar yanzu a ce namiji yana kanki, yana cinki, ke kina kwance a kan gado. Yana cikin cinkin nan, akwai abun da ake faɗa ana matse duri. Na taɓa yin magana a kai. Za ki riƙa matse durinki, sai in durin ya shiga ciki, yana cikin buran shi, sai ki riƙa matse shi. In kin matse kan durin nan, in yana fita sai kina sakewa, kina matse kan durin, kina sakewa, kina matsewa, kina sakewa. Na farko kenan. Na biyu, ba wai ana cinki za ki kwanta kina ihun ɗin. Eh, wasu mazan suna jin daɗi in kina ihu, "Wayyo mai gida, kana bani yadda nake so, kana ci na yadda nake so." Wancan ma namiji yana so. In ana cinki ana gamsar da ke, ki riƙa faɗa, "Wayyo Allah daɗi, wayyo mijina, wayyo, kana kai min labari." Amma ke ma sai ke ma ki ta kai mishi labari. Ya za ki kai mishi labari in kamar a ce kuna yin missionary style ne, inda shi ne yake kanki, ke ne kike kasa daga kan shi? Abin da za ki fara yi, in kina kasan nan za ki ta ɗaga, kamar yadda nake gaya muku kowane rana, ƙugunki za ki ta ɗagawa. Ƙugunki shine kina ƙarƙashin shi, amma ke ne kike controlling na buran shi a sama. Kina yi, in kamar yana so ana wasa da kan nonon shi ne, sai ki ta taɓa kan nonon. Yana cinki kina taɓa kan nonon, ko kuma kina shan kan nonon. Kina shan kan nonon, yana ci kina shan kan nonon, yana ci kina shan kan nonon, yana ci kina shan kan nonon. Kina mishi wasa, kina taɓa shi. Kun san ko cikin hannun namiji, tsakiyan hannun shi nan, in yana cinki kina taɓa, kina wasa da shi, yana jin daɗi. Sannan kuma za ki iya kina cin namiji, ina tsakanin inda buran shi yake da 'ya'yan gwaiwan shi, wannan ƙaramin wuri ɗin nan, in kina wasa da wannan wurin ɗin ko kuma kina wasa da 'ya'yan gwalayen shi, ba ƙaramin daɗi yake ji ba in yana cinki kina wasa da 'ya'yan gwaiwan shi. Ba wai na ce ki je ki masa ba fa, ki kashe mijinki. A hankali ake matsa wayannan 'ya'yan gwaiwa ɗin nan. Kina matsa shi a hankali, kina matsawa, ki je tsakanin kafan shi. Yana cikin cinki ki juye, ke ki hau kan shi. In kin hau kan shi sai ki fara cin shi ke ma. Kina cin shi, ki yi kaman ba wani abun da kike so a duniyan nan kaman cin da kike yi mishi. Ki rikita mishi hankalin shi, ki ci shi, kina kan shi, kina ihu, kina, kin san bouncing nonon ki ta haka. Ina ma in kina da irin katoton nono ɗin nan kaman guga. In kuma baki da nono kaman guga, suna sassaye ne.
In kin hau kan shi nan, no ba slowing down ai. Za ki yi ne kina juyewa duk jikinki. "Wayo mai gida, wayo daɗi, wayo daɗi zai kashe ni." Wai kina yi, kina kamar da na gaya muku, kina spelling na coconut a kan shi, kina juyewa, kina up and down, kina haka, kina haka a kan shi, kina duka, kina duka, kina duka. Ki ce mishi, "Mai gida, ba haka ba ne, ka juye ta baya, ina so ka yi min doggy style." In kika juye kika bashi ta doggy style ɗin nan, ki buɗe mishi, ki ware mishi gindin nan, yana cin doggy style ɗin nan, yana yin doggy style, wato yana bani ta baya kenan. In kin juye kin bashi wannan manya-manyan duwawun nan, duwawun nan yana shaking, kina tattaɓa shi da hannunki, kina jin daɗi, yana tattaɓa ki da hannu. Ki bari namijin ki ya mari kan duwawunki, ba duka ba ne, duk a cikin sha'awa ne. In kuna cin juna haka, kuna cin shi haka, zaki ja fara. Kin san ihun maza ba kamar ihun mata ba ne. Ai, ai, za ki kalli ya kawo fit. In ya kawo ɗin nan, za ki kalli ya faɗi kwafafafa bakarau. Ya gaji saboda ya ciyu. So in kin tashi wai ke kina so ki yi wai don ki intimidating na uwar gida ne, saboda ke kina ga kamar kin iya cin gindi. Har yanzu da sauranki, in har baki iya cin namiji shine yayi ihu ba. Ki ci mijinki har yayi ihu, yana ihu, yana "Wayyo Allah, wayyo Allah, ba zan iya haƙura da wannan durin ba. In na haƙura da wannan durin na mutu, durin ki akwai daɗi, wayo duri, durin nan akwai daɗi." Yana cin ki kuna magana batsa a kan gado a lokacin da ake ci yana da daɗi, yana encouraging namiji ya ƙara cinki, yana encouraging namiji ya ji daɗin ci, yana encouraging namiji ya ƙara dealing, ya samu affection a kanki, yana encouraging namiji ya ji daɗi. Sannan bayan kin gama cin shi, ki ce mishi, "Thank you, mai gida, na ciyu, na koshi, kan yau na ji daɗin ci. Ba ka da part two, mai gida. In da ya zo wajen ci, kai ne number one, you are the center of my universe." Ce mishi, "Wayyo, har ka riga da ka fasa min gindi. Yanzu haka na sai na je na wanka da ruwan zafi, sai na je na saka ruwan zafi." Shi kuma ki tabbata ya ciyu. Kar ki bar namiji rabi rabi. Kar namiji ya fara cinki ki ba da excuse akan cewa ke kin gaji. Kun ga wannan abun yana turning namiji off. So sabida haka in kin san da cewa kin gaji tun daga fari ma, kar ki fara. Kar ki bari a ma fara ci ɗin. Ki haƙura kawai, kar ki bari ya ci ki. Sai ki yi ma kanki ƙiyamun laili kawai, ki ƙyale batun ci ɗin na ranar ɗin. Sai ran da kika san da cewa kin shirya mishi, ki yi mai ci mai kyau, cin zazzaga. Ki zazzage shi, ki zazzage buran shi, ki zazzage 'ya'yan buran shi har ya ji yana son ki. Uwar gida, wannan naki ne. Kuma ina yi ne sabida kin yi complain akan cewa amarya ta zo tana so ta nuna miki show. Kar ta nuna miki show. Ke kafin nan ta zo ta yi show ɗin ki, ta ki riga da kin yi naki show ɗin. So sabida haka ita second class citizen ne. Kun gane abin da nake nufi ai? So sabida haka kai kuma mai gida, in ka aje mata guda biyu a cikin gida, ba wai ko maganan partiality ba ne za ka nuna kamar in kana tare da ɗaya tana ihu, ɗayan ɗin tana ji. Shi yasa aka ce ma yana da kyau ma ka zama kana da halin da za ka yi musu gidansu daban-daban, saboda kar ɗaya ma ta ji ɗaya, irin waɗannan abubuwan ɗin ya jawo kishi a tsakaninsu. Ka aje wannan daban, ka aje wannan daban. Bata ma ji ba, balle ranta ya ɓaci ko hankalinta ya tashi. I hope I am making sense. Sannan kuma kana da mata guda biyu, dole ne ka ci su yadda ya kamata, ka gamsar da su. In kana so ka gamsar da matanka, ka sayi zumbur. Zumbur sha ka mike, buranka ya mike. In buranka ya mike, za ka ci uwar gida, ka ci amarya, kuma kai ma ka kara kai ihu a kai. Wallahi duk wanda ya ci mace ya sha zumbur ɗina, ihu yake yi, ihu yake yi, "Wayo mai, wayo uwar gida." Kuma kamar yadda na gaya muku kwanakin baya, ba cuta. Ka tura kuɗinka a 09, a wannan account number da za a baka. In ka tura, in ka kira 09077871837, insha Allahu za ka samu biyan bukatanka. Duk inda kake a Najeriya za a tura maka kayanka. Ba wani ɓata lokaci. Zumbur ana sai da shi 10,000, 20,000 ne. Kai za ka biya kuɗin delivery duk garin da kake, kuma zai same ka within kwana 2 duk inda kake. Na farko kenan. Sannan ke kuma uwar gida, ki sayi humura, ki yi maganin amaryan nan. In kina shafa humura, wallahi karyanta. Sai humura nawa ne humura? 10,000 ne. Sai ki bata assignment.
Sai ki ci, yana cinki, yana jin jikinki smooth, saboda humra na yana sa jiki yayi laushi. Ki shafa humuran nan duka jikinki ya zo yana ji, yana cinki, kina ji kaman wayyo, ya ji kaman jikinki nan kaman, kin san kayan da ake kira silk ai. Jikinki nan yana kaman silk, ris ris ras. Kin gane abin da nake nufi ai? To haka za ki mishi. Haka za ku gamsar da juna. Amma ku zo ku zauna kuna faɗa kan cewa ba kwa son zumbur, saboda zumbur kaza kaza, zumbur kaza kaza. Zumbur na bai da illa. In yana da illa da war haka da an riga da an ɗaure ni. So saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi order zumbur ɗinku da humura ɗinku, ku yi appreciating ɗina kuma by liking my videos, sannan kuma ku aje comment ɗinku a ƙarƙashin wannan bidiyon, kuma ku gaya min topic da kuke so in yi magana akai. Next time zan yi magana akan rating na maza. Rating na maza, abin da nake nufi shine waye ne fi iya ci, ya yake cin, me yasa na ce akan cewa wannan ci shine namijin da ya iya cin mace har ya gamsar da ita. Shine bayanin da zan muku na biyu. Amma kafin wannan lokacin ɗin, sai ku tsaya da ni, ni ce taku Munirat Abdulsalam. Na gode and do take care of yourself. I love you very very much. In kuna da wani suggestion ko wani abin da kuke so a faɗa a karkashi, ku aje comment ɗinku a ƙarƙashin wannan bidiyon ɗin, ni kuma zan yi reply ɗinku immediately. Ku yi ƙoƙari ku yi order zumbur ɗinku da humura, yana da amfani sosai. Na gode, bye bye.